Akwai wani ɗan uwa da bashi da lafiya, yana kwance a asibiti. Muna fatan yan uwa su shi addu'a, Allah ya bashi lafiya. Sunan shi Malam Muhammad Salanta, ɗaya ne daga cikin dattawa kuma almajirai na masallacin Usman bin Affan da sauran masallatan sunna. Yana bibiyan karatuka, yana kwance a asibiti, yana fama da ciwon ƙoda. Ya masa addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Duk marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah kai mana arzikin lafiya, ka kwanta mana da hankali. Wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah sa aljanna makomarsu. Wannan ya ce, malam, ai mana addu'a, gobe in Allah ya kai mu za mu fara jarabawa. Allah ya ba ku nasara, Allah sa ku ci ta duniya kuma ku ci ta lahira. Malam, da Allah muna neman addu'ar ka da ɗaliban wannan majalisi mai albarka, saboda zan aurar da yarinya ta a ranar Asabar mai zuwa insha Allah. Allah ya sa a yi auren lafiya, Allah ya sa gidan mijinta ne ta je, kuma Allah ya kare fitina, Allah ya sauƙaƙa maka duk wahala, kuma ya ba su lafiya, zaman lafiya. Wanda ba shi da shi Allah auren masa. Wanda ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da dukkan 'yan uwa da suke sauraron wannan majalisi mai albarka, amin. Ina roƙon malam da 'yan uwa su taimaka mana da addu'a cewa na kammala karatuna na digiri. Allah ya sa mana albarka a ciki, Allah ya fito mana da sakamako na alheri. Ya gama karatu ne, Allah sa albarka a ciki, Allah ya baka dacewa. Wanda ba su gama ba, Allah Ubangiji ya ba su ikon kammalawa. Wannan shi ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya ji ɗan iyayenka. Malam, mutum ne yana cikin tafiya akan abin hawa babur, sai ya tarar cewa lokacin sallah ya yi, kuma masallaci ne na sunna, to amma akan abin hawan nasa yana ɗauke da kaya, kuma in ya tsaya ya shiga masallacin nan akwai haɗari, kuma ba wanda zai kula mai da kayansa, babu masu tsaro, ba a kula da abin hawan kuma ba a kula da kayan. Idan ya shiga jam'in nan zai ji tsoron kar a sace masa abin hawan ko kayan. To da Allah malam, ya zai yi? Na san inda kake so ka kai hari ai. So kake duk ka kawo duk ƙofofi, wato so kake a ce ka kabbara sallah akan babur ɗinka ko? To dole ne sai ka sallar jami'a nan ɗin? Ba dole ba ne. Duk wanda zai je sallah wani wuri bai da nutsuwa akan abin hawan shi ko kayansa, kuma ba mai kula masa, ɗayan biyu ne: ko ka haƙura, in wani an gama sallar wani ya fito ka ce malam kula mun zan shiga, kai jam'i na biyu, ko kuma ka kafe babur ɗin inda yana gabanka kana kallon shi, kamar yadda wani sahabi ya ce ga ɗan dabba na zo za mu yi sallah a masallaci, in sake ta Allah zai kula min da ita, ko kuma in ɗaure ta dai in yi tawakkali? In sake ta in yi tawakkali Allah ya kula min da ita, ko kuma dai in ɗaure ta in yi tawakkali? Annabi ya ce ya qilha wa tawakkal, ɗaure ta sai kai tawakkali. Kaga ka ɗaure ta, shiga masallaci kai tawakkali. To kaga kai ma mashin ɗin kan ka zo ka sa masa security ka garkame shi. In mota ce kake da ita, sa mata security ka kule ta, sannan kai tawakkali. Amma ba wai ka sake ta haka wai ka yi tawakkali ga Allah ba. Kaga wancan ai sahabi ne, annabi ya ce a daure dabba ka sake ta. Ai annabin ya san akwai Allah, kuma ai ya san akwai tawakkali. So ka tsaya ka kula da abun hawanka da dukiyarka, in ka zo za ka yi sallah, wani abu ne mai kyau. Idan ba hali, ka haƙura da sallah a masallacin, ka je wani. Ga masallatai nan da ake azahar da yawa a gari, ko ka kai inda ka kai kayan, ko ka tsaya ka ba wani ka ce kula maka wanda ka aminta da shi. Amma magana ka tsaya ka kabbara sallah a wato a waje baka shiga sahu ba saboda kana gadin kayanka, wannan fa bata taso ba. Ya kamata a kiyaye. Kamar yadda da yawa daga cikin 'yan kasuwa masu yin sallah akan tebur, ga mutum an kira la'asar, an yi iƙama, ga can masallaci a kasuwa.
Yana kan tebur ɗinsa yana yin sallah. Wallahi ba kai sallah ba, wasa kai. Duk wanda ya bi jam'i daga ƙofar shagonsa wai a kan teburinsa ko a gaban teburinsa, ba sallah kai ba. Gwanda ma kai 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 ɗaya, Allah ya san kai ɗaya kai baka samu ladan jam'i ba. Dole sai an samu ittisalus saf, sahu sai ya cika. Ga rashin khushu'i, mutum ya zo yana yin sallah, ba sallah yake ba, gadin kayan shi yake. Me ya zafi? Ka bari mana in yaro ya dawo ka ce kula da shi, kai ka je masallaci kai sallah ka cikin nutsuwa, ko ka rufe shagon. Me ya zafi? Ka rufe shi kai sallah. Ga neman kwastomomi ana sallah. Wata ɗaliba ta ce mana, ta ce ta je kasuwa ta ga ikon Allah. Me ya faru? Ta ce wallahi kaya suka je za su saya a shago, an zo ana sallar ko la'asar ne, sai suka zo za su wuce, ga shagon sun ga da kayan. Sai ɗaya ta ce, la wallahi kin ga atamfar da muke nema, wallahi ga gyalen da muke nema ka. Sai ɗaya ta ce, to ai sallah yake, to Allah zo mu je gaba. Ka san me sai ce? Ku tsaya, ku tsaya, ku zo ku karɓa. Wallahi yanke sallar bai malam. Ta ce, a bawan Allah, wallahi yanke ta yi. Ya ce ku tsaya ku zo ku gani na sake wata sallar. Subhanallah, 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 subhanallah. Wani kuma yana kan teburinsa, sun zo suna wucewa ne, kasan mata suka yi ta dubawa, eh wallahi shine kuma mai kyau ne, wallahi mai kyau ne, ko eh mai original din ne wallahi. Suna duddubawa, shi kuma yana sallah, ana jam'i masallaci kuma an ƙi a ƙarasa. Da ya ga za su sai rinka haka haka, ma'ana ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Kawai saura kaɗan ya buɗe baki ya ce ku tsaya. Ku daina wasa da sallah 'yan kasuwa, ku daina wasa. Wannan abin da kuke nema na duniya ne zai ƙare, amma ita sallah in ta wuce ta riga ta wuce. In ka lalata ta, ka lalata rayuwarka malam. Allah kiyaye. Tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce menene hukuncin yarinya budurwa da suke soyayya da wani, ta je gidan saurayinta ta yi masa ta'aziyya idan an yi mutuwa? Ya ce abin da ya faru shine akwai yarinyar da yake nema da aure, sai aka yi musu mutuwa, sai yarinyar nan ta je ta musu ta'aziyya. Sai ce akwai wata tsohuwa a gidansu mai rigima, sai ta ce wannan ita ce wance da kake nema? Ya ce eh. Sai ta ce to ba za ka aure ta ba, ba ta da dabi, ba ta da tarbiyya, ba 'yar kirki ba ne, mara kunya ce. Yarinyar da za ka aura saboda rashin kunya ta zo gidanku ta'aziyya? Ta ce ba a isa a yi wannan auren ba. Ya ce yayi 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 yayi, tsohuwa ta kafe. Ina jin tana da ɗan ƙarfi a gidan ko tana da fawa a kansa. Na farko dai ita wannan yarinyar da kake nema ai musulma ce, musulma ce, kai ma musulmi ne. Da a ce babu neman aure tsakaninku sai aka yi mutuwa ta zo ta yi ta'aziyya, ta saba Allah? Ba saba Allah ba. To yanzu akwai ƙauna tsakaninku, ana tunanin za a yi aure. Ai yanzu ne ma min babi aula wa ahsan ya fi dacewa ta zo ta muku ta'aziyya. Meye na saɓan Allah a ciki? Ta taho da hijabinta da niƙabinta, ta zo ta gaishe ka, ta gaida iyayenka, ta ƙara zumunci, kuma ta samu ladan ta'aziyya. Meye na laifi a cikin wannan abu? Kai ba zuwa kai kai wani abu da ita ba, ba ɗaukan ta kai ka je kai wani abu ba. Kurun an yi maka mutuwa saboda akwai soyayya tsakanin ku, ta zo gidanku ta yi ta'aziyya, ta gaida iyayenka, har tsohuwar da za ta yi mata baƙin cikin ita ma ta mata ta'aziyya. To a gaya mun menene laifi da zunubi a ciki da za a hana aure akan wannan abu? To yaya mutane za su su rinka ɗaukan wata doka a hannunsu kamar su ne shari'a? Ba za ka ce abu bai halatta ba in baka da aya ko hadisi ba. Da haka kai ma da ka yadda, kai ma ga ka ga ka ne, ka mata bayani, ka kora mata jawabi dalla dalla, ka Ce mata ba laifi ba ne, ta ma samu ladan ta'aziyya, kuma ta ƙara daraja a idonka da mutunci, kuma wannan ya nuna cewa dan Allah take son ka kuma da gaske take son ka. Da haka in ka ga dama za ka aure ta, ka je ka aure ta, baka saba wa Allah ba, kuma ba abin da aka yi na laifi. In ko wannan tsohuwar ta fi ƙarfin ka, ita ce za ta sama maka matar da za ka aura, ai ka je ka yi ta binta. Wato ku daina barin al'ada tana shiga cikin sha'aninku na addini. Akwai waɗanda sai ka ga sai su zo saboda girman su ko shekarunsu, sai su shiga su yi kane kane akan abin da ba su da haƙƙi a kai. Yanzu saboda Allah, ita wannan tsohuwa ita ce take da cancantan ta ce bai halatta a ruwan na yarinya ba ko malamai? Illa iyaka ta ce ai ta rashin kunya, ba ta da kunya, ta yi kaza. Yanzu rashin kunyan da 'yan mata suke yi a gari duk ba su yi ba, sai wanda ta zo ta'aziyya. Hajiya, da kin ga lokacin da suke zance, ai za ki san rashin kunya. Da kin san wayar da suke yi, ai da nan ne za ki ce akwai rashin kunya. Hajiya, nawa jikokinki aka aurar, aka je ana rawan fati, ana picnic, ana runguman juna? Hajiya, duka kin kashe auren ne? Akwai rasar kunyar da ta wuce yarinya budurwa ta zo tana rawa da mijin da ya aure ta a gaban surukanta? Yanzu me ba a yi? Duk taron da ake, event center da ake zuwa ana kama wurare, ba yaran ake zuwa ana sa musu kiɗan ango da amarya ba? Mutum ba yana gayyatar uwarsa ba da ƙanwar uwarsa da babansa ma, in ya rena shi, shi ma ya gayyace shi ya ce zo wurin. Idan ai shi kan sai da reni ai. Inda kunya ka kira babanka inda kuke kiɗa da rawa, ai bai kamata ba ai. Duka wannan fa ana yi, duk ba su ce komai ba. Sai yarinya kurin ta yi mutunci, ta zo ta yi ta'aziyya, a zo a dan haramta mata dan auren ta. Ka je ka dage kai ta fama, ka ji. Ka haɗa da roƙon Allah, Allah taimake ka, amma dai babu wani saɓon Allah a ciki. Kun fahimce ni? Ba laifi ba ne dan yarinya kana neman ta da aure ta gaishe ka ko ta gaida iyayenka ko ta kai wa mahaifiyarka abun arziki, wannan duk ba laifi ba ne. Abin da nake so ku gane, menene wani abu na saɓon Allah da aka yi a ciki? Babu. Gwamnati take nema ta kafa ta samu gindin zama, ko ba haka ba ne? Mai hankali ce wannan wallahi. Allah ganar da mu.
Malam Shamsu da Allah za a sa.
Na'am.
Shamsu namu na nan Kwalli. Wallahi ya hatsari, ya buge wani mutum, mutumin ya rasu.
Inna lillahi. Dan uwa Malam Shamsu namu na nan Kwalli, Shamsu ɗalibi, ya yi accident, ya buge wani, ya mutu. Mai masa addu'a, Allah ya ba shi ikon sauke azumi. Shi kuma wanda aka kashe shi, Allah ya sa ya huta. Mu da muke da ababen hawa a hannunmu, Allah ya sa mu fi ƙarfin ƙarafunan nan. Allah ya raba mu da sharrinsu, Allah ya raba mu da makircinsu, Allah kuma ya kare fitina da bala'i. Halin da muke ciki, Allah sauƙaƙa mana ba dan halin mu ba, Allah ya yalwata mana, Allah ya rufa mana asiri, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan magabatanmu. Marasa lafiya a cikinmu, ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, marasa lafiya ka ba su lafiya. Allah, marasa lafiya ka ba su lafiya. Masu lafiyar, Allah ka tsare musu lafiyar su. Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha. Allah ka ba mu abin da za mu suturta kanmu. Allah ka ba mu ikon taimakawa mutane. Allah Ubangiji ka raba mu da bala'i, ka raba mu da asara, ka raba mu da hau. Ubangiji ka sa aljanna makomar mu. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka mayar masa kanshi. Ubangiji Allah ka sanya wa shugabannin mu tausayi da jin ƙai. Waɗannan abubuwa da suke ta fallewa na tsada da kuncin rayuwa da matsi da talauci da yunwa da rashin abinci da matsin rayuwa, Allah ka taƙaita mana, Allah ka taƙaita mana. Kasuwanni Allah ka buɗa su, Allah ka yalwata 'yan kasuwa, ka ba su abin da za su kasa, ka ba su abin da za su siyar. Allah, wannan tsada ka taƙaita mana ita. Ya rabbi, faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.